Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya.
Da nake salam. Na sai na gajiya. Za ta makaranta? To ba da matsala ku?
Ba matsala.
Allah miki albarka. Kiyaye.
Na gode da.
To ma da.
Na tafi na.
Kin dawo ma. Particularly redemption time. Redemption, redemption, ya ce redemption, redemption kenan. Guri da ke redemption.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
Yasir.
Hafsa.
Kwana biyu na ga ka ɗauke kafanka, ba ka zuwa. Ko dai laifi ne na yi maka?
Ko ɗaya, baki mun laifin komai ba. Kawai dai na fahimci tsakanina da ke akwai bambancin fahimta. Domin abin da na zo miki da shi, ke hankalinki ba a nan yake ba. Ke burin ki karatu. Ni kuma so nake mai aure ba tare da ɓata lokaci. Kin ga tafiyar tamu ta yi mararraba ke.
Haka ne. Ka yi gaskiya. A gaskiya ina da burin in yi karatu sosai mai zurfi a rayuwata. Amma Yasir, ai magana aure ya wuci wasa. In kana so na da aure ba wani abu ba ne, zan iya auren ka. Kawai abin da nake so da kai shine in za ka iya aure na ka bar ni in ci gaba da karatu. Normal ba zan iya damuwa ba. Ka gane?
Eh to, ba zan iya ce miki eh ko kuma a'a ba. Amma dai zan je in yi tunani a gida. Alabashi daga baya za ki ji matsayata.
To shikenan, ba matsala. Na gode.
Yawwa, a gaida Umma.
To za su ji. Sai
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya. Satar hanya.
Gajiya. Ya gida? Yaya?
Na zo gurin Hafsa ne.
Wani haka? Ko da take?
Ni ƙawarta.
Allah sarki. Ina yawan ganin yarinya mai fara'a. Sannu kin ji? Sannu. Wato, ya suna kin?
Sunana Fatima.
Fatima, Allah sarki, babban suna ne. A a a, babban suna ne.
Satar hanya.
Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectably ina ganin wannan darajar wannan suna. Wato Fatima, akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana ni da ke. Ba matsala dai ko? Za ki iya riƙe sirri?
Na iya.
Satar hanya.
Fatima, dama fa ni saki nake.
Na baba.
Ni san ki nake.
Ka da mu miji.
Ai Fatima. Ke Fatima. Idan yi kin iya riƙe sirri ko? Allah ko wani. Kai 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 ne ma wallahi Allah kai Allah Allah ne sai ke mun ne wallahi tallahi. Shi sa surutu yi kai ba. Surutu kamar na ƙone akan kace na faɗa yarinya kuma ba ko kuma ta ce an mutu ni ba mun wasan mutu aure ba. To sai sanar da for the past 70 years.
Satar hanya. Satar hanya. Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Fatima? Kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan mu. Dan ma kin da tabbatar ma akan cewa kawancin mu ba iya makaranta kaɗai zai tsaya. Wallahi na ji.
Yadda kika wanke kafan kika zo gidan nan, insha Allah ni ma sai na wanke tawa kafan na zo har gidan na kawo miki ziyara.
Ke ina jira.
To insha Allah kar ki ji komai. To ba komai. Kin je gida ki gaishe min da su mama. To na gaishe. Yawwa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Hafsi, Hafsi, Hafsi. A lafiya kalau. Daga ina haka?
Wallahi daga school.
A dama ai na san ke a gora daga nan ba, gaskiya kina burge ni saboda wallahi kina ba neman ilimi muhimmanci.
In ban da abunka ya zuwa ke zama ba mazan ba ba matan ba, duk wallahi kowa ma neman karatun yake, yana neman ilimi.
Gaskiya ne. To ai ko ni kaina na samu dama, ɗorawa zan yi daga inda na tsaya.
Wallahi buri na in yi karatu. Ina so in da son samu ma in ga ƙarshen biro.
A Allah, kai ganin fa ƙarshen biran nan fa da wuya fa. Sai an yi da gaske.
Eh, amma ko zan yi karatu.
Kuma ka
Wallahi zama bai same ni ba.
ai kin san kuma rayuwar ne kana daɗa tafiya ne shekaru na daɗa ja.
Ba komai, ko a gidan mijina zan yi.
Allah.
Ni mana.
To shikenan, ni ma fa akwai magana a baki.
Me ke faruwa?
Ki dai bari sai na zo gida don maganan ba ta kan hanya ba ce. Haba, gaggawan me kike? Ai duk gaggawan mun anguwar zoma ta bari ai an haihu ko? Zan zo dai gidan mai magana.
To shi ke.
Eh, Hamsi Hamsi.
Sai ka.
Bye.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar hanya.
To, Hafsa, kamar yadda muka rabu da ke a wancan lokaci kan cewa zan je in yi tunani in zo in faɗa miki matsaya. Haka ne? To gaskiya na yi tunani kuma na danganta da shawara har ga magabata. Gaskiya mu a tsarin gidanmu ban yarda mace tana da aure tana tafiya makaranta ko tana tafiya aiki ba. Wannan saboda haka abin da magabata. Saboda haka gaskiya ina ganin abun nan namu ba zai.
What?
Gaskiya in har sai kin ci gaba da karatu, gaskiya ba zai. Kuma a nan ina da shawara. Me zai hana ki ajiye karatu zo mu rinka duk wani abu da kike da buƙata zan yi. Kuma idan kika duba fa kina ji garin ki tunda kina da mataki na diploma sai ki zama rayuwa. Ba wani abu da zaki buƙata in har kin yarda da cewa.
Ya kenan. Na gode da soyayyar da ka nuna ma. Ban da wata magana da zan iya ɗora ma a kai. Sai dai in ce maka Ubangiji Allah ya sa haka shi ne. To, Allah yi mana zaɓi na. Amma ni gaskiya karatu dai shi da abin da na zaɓa wa rayuwa. Da za ka aure ni in zauna a gidanka in cigaba da karatu ne normal da zan iya. Amma tun da ka ce akan ba za ka iya ba, tsarin gidanku ne wannan. I don't have anything to say. Wanda wata magana da zan iya faɗa. Sai dai kawai mu haƙura da junan kamar yadda kake. Allah haɗa kowa da rabon.
To, amin ya rabbi. Sai an jima.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar hanya, satar hanya. Za ka yi rayuwa kai don Allah ban da cuta. Za ka yi rayuwa kai don Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na Allah.
Hafsi. Hafsi.
Yi haƙuri.
A'a, no problem wallahi, no problem.
Ina fatan ba ka maka ciwo ba ko?
Ai na, amma kin ji mun ma ba komai wallahi.
To sai lafiya.
Yawa ya garin? Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. To dama ba komai ne yasa na ce miki zan zo gida in same ki ba. To gaskiya Malama Hafsu, tun lokacin da kika gitta na ga girmawan ki kin kai kin komo.
Sai na ji sonki da ƙaunarki yara cikin birnin zuciyata.
Satar hanya.
Na jima ina ƙudiri da niyya in samu in gabatar da kaina a wajenki, amma kullum wasu wasina da kokwantona, zan samu karɓuwa ba zan samu karɓuwa ba, shi yake damun zuciya. Don haka kawai na ce gara in zo in same ki yau in bayyana miki irin so da ƙaunan da nake miki, saboda zuciyata ta jima tana harsashen so ta ƙulla mu'amala da zuciyarki, kuma son ki ya jima yana yawo a cikin zuciyata. Shi yasa na ce to gara in zo a yi ɗungurungun haihuwa da hanji a yi ta ta ƙare ramammiya zage mai, in bayyana miki son da nike miki, ki sani, ki san kuma matsayina a wajenki. Ina fata zan samu karɓuwa a wajen.
Amma a gaskiya na ji daɗi sosai da magananka. I'm so happy. Amma ka san me problem ɗin?
A'a.
Ni gaskiya ina da ambition. Because ina son yi karatu sosai. Dad ɗina burin shi kenan ya ga na yi karatu. Kuma ni ma haka. Ina son yi karatu.
Ai ba matsala in don wannan ne haɓa Hafsi. Ai shi ilimi kogi ne, kuma dole kogi bai ƙi daɗi ba. Ko ba haka ba? Ba matsala in don wannan shine fargabarki da kokwantanki, ni zan barki ki ci gaba da karatunki. Kuma in Allah ya yarda, in ta ma kama ne in ɗauke ki in kai ki makarantar ne, zan iya in jira har ki gama subject ɗinki. Ki fito mu kama hanya mu tafi. In kuma na kwana ne, lokacin da aka ce za ki dawo, to zan je in kasa in tsare.
Are you serious?
Sai yes, it's true.
Satar
Ah, I recommend you. Allah ba ki da matsala. In don wannan ne karki ci komi.
Wallahi da za ka ma haka zan ji daɗi. Sannan kuma ka san ku maza kuna da problem. Za ku zo rimi-rimi ku yi wa mace alkawali akan cewa za ku aure ta, ku yi mata duk komai da komai abin da take buƙata, daga baya kuma sai ku karya alkawari. Yanzu kaga ka yi min promise akan cewa idan ka aure ni za ka bar ni in ci gaba da karatu. Ba lalle ba ne yanzu idan ka aure ni ka bar ni in ci gaba da karatu. Irin wannan abun shi yake sa nake jin tsoro.
To, karki damu, dan ni ba irin wa'annan mazan ba ne, saboda kowane ɗa namiji da ka sani kowa da irin arzikin gidansu. Kuma arzikin ba wai ta kuɗi ba, arziki ta tarbiyya. Saboda ko a gidanmu kika ga yaro, ba a ce da shi yaro, ko a ce da shi kai, a'a, cewa ake dattijo. Kin san mai a nan dattijo? Mai magana wanda idan ya faɗa ba zai dawo kuma ya canza ba.
Gaskiya ne.
Don haka ba ki da matsala in dai wannan ne. Yin karatun ki kamar ni ne.
Are you serious?
Ha, no problem.
To ba matsala. Zan gaya wa daɗi na duk abin da muka da zan faɗa mishi.
Yau.
Ban da matsala.
Ai a daɗinta ma Allah ya sa duk unguwa ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kowa ya san halin kowa, kowa ya san tarbiyyar kowa. Ai kin san aka ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka zai. Ye? Ni fa daɗi na da ke fara. Wallahi inda kika san wanda ta yi aiki a kamfanin Auduga.
Na gode.
To Hafsi, na gode, na ji daɗi, kuma alhamdulillah yau zan yi bacci har da munshari. In ma ta samu ma har da dilalar da yamma, saboda na amayar da abin da ya jima yana damuna a cikin zuciya.
To na ji, na gode.
To sai an jima.
Sai an jima.
Bye. Yeah, bye.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Ai lafiya. Iya gida ya jama'a. Gidan lafiya. Kaucewa da lafiya. Gidan alhamdulillah.
Wanda ya albarka.
Masha Allah. Yana can ina sabgogina ne sai ce min waya ce min ka ce kana son gani na inda hali ma yanzu yanzu ne.
Ba magana karatu ba? Menene inda aka tsaya yanzu?
To gaskiya baba ba matsala. Na amince zan bar ta ci gaba da kuma dama mun yi magana ta babban matsalar ta ba auren ne ba ta so ta yi ba, tana so ta tabbatar da cewa zan iya bata ta ci gaba da karatu da ke a inda wannan ne ni kaina zan ba ta gudunmuwa na.
Kuma shi karatun ƴa mace abu ne mai muhimmanci.
Ba gaskiya ba. Abu ne mai muhimmanci ba na bisa maza ba. Yanzu lokacin da ne karatu na, bayan na bar jami'ar Bayero, ai na fita waje ƙasashen Turawa, akwai wata jami'a Huawei University. Huawei. Ina jin madalla. To mu ne ɗalibai na farko da muka yi a Huawei University. Tana gabacin Amerika ne. Eh, ana maka yi. Zaka in ka ba wa mace ilimi, kamar ka ba wa al'umma ne. Gaskiya ne. Saboda wannan abin na ji daɗi da kai. Kuma insha Allah wa rabbi duk irin taimakon da kake nema, ko kuke nema zan ba ku. Na gode. Amma ka dai kin ko gara ba?
Ai
Ina gaya maka, ina gaya maka, Allah kiyaye. Gode. To madalla.
Salamu alaikum. Ah, Nuri, Nuri.
Kai.
Nuri, Nuri, ya garin? Ya aiki?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ashe ka zo majalisa.
Muna nan tun da
Ai jiya ba ka zo ba, ba wanda ya zo.
harkoki shiga wasu sabgogin kuma. Ka san a yanayin damuna da ka leƙo ka ji ruwa sha sai ka koma. Ka san dama lokacin damuna ci abin da ka tara sunan damuna.
Eh, na wani tawa ma ya ce watan ci taranka, amma an ka tara.
Gaskiya ne.
Ina son wannan yanayin wezan ɗin amma ina da kuɗi.
Yawwa.
Eh, in ba ni da kuɗi kuma sai in dingi cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Kakkai na wani liman ya dingi Allah ya ba mu ruwa kafatan amatan. Da ruwan nan aka dingi surfafa shi sai gashi yana Allah ya sassauta mana.
Wato ba ƙaramin daɗin ganin ka na ji ba.
To, ta samu kenan. Sai wata harkar kenan a ƙasa.
Yawwa, saboda ko da baka zo ba ina da niyyar nan da 'yan mintocin ban ganka ba zan ɗau waya in kirawo ka in ce ka zo ina son za mu yi magana.
Na'am.
Wato abin da ya sa na ce ina son ka zo mu yi magana kan maganar wannan yarinyar da za ka aura ne. Ni a nawa tunanin da hangen wannan yarinyar da kake so ka aura ba matar aurenka ba ce. Na farko ta fi ka wayewa, ta fi ka ilimi, ta fi ka gogewa. A taƙaice su ne irin matan nan da ake cewa kisan boko. Ni a nawa tunanin gara ka bi a cikin unguwa ga yara nan ka nema daidai da kai, ƙananan yara under age daidai da kai ka aura. Amma wannan yanzu ka zo ka ɗauki wannan yarinyar aure ta, kai kana tunanin za ka iya juya ta ka sarrafa ta yadda ka ga dama. Amma idan ƙaramar yarinya ce sai abin da ka ba ta tarbiyya. Amma wannan yanzu ta ina za ka iya juya ta? Ta gama wayewa, kanta ya riga ya gama fashewa. Hmm?
Ai ni ne mamakin ma wannan maganin da ya fito. Ai baka san cewa daidai wani karkataccen wani ba, abincin wani kuma guban wani. Ni ita nake ra'ayin na ga na zauna da ita. A matsayinta ta matata mun zauna mun zama ra'ayi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni ce min kuma duk wannan magana da kake cewa wai kisan boko ko waye waye kan auri wanda zan sarrafa ta zan mene, duk fahimta ce irin taku. Ai in dai mace tana son ka tana kaunan ka, wallahi duk tumbatsanta duk cikarta da batsewarta ko me ta tara, wallahi sai ka juya ta. Ai shi soyayya da kaso da ƙauna ba abin da baya sa. Ai wannan fahimta ce kawai irin ta wasu mutanen da kai ma sai na yi mamakin wai kai ma ka hau irin wannan layi.
To haka ne, amma ni dama shawara ce na baka, kuma a matsayina na wanda muke tare da kai idan na ga abin da ya kamata in faɗa maka gaskiya ya kamata in faɗa maka, wanda abin da ya kamata na daidai faɗa maka, wanda ba na daidai ba ma a faɗa maka. To amma idan ka ga shawarar da na baka ba ta yi daidai da tunaninka ba, to shikenan, ni dama dai shawara ce na bayar.
Da ni da wannan shawarar taka bata karɓa ba, kuma gara da ka tsaya akan cewa shawarar ni kuma na tsaya sai ni sai ita. Kai ɗin nan fakar ta san kar lokacin da kai auren nan, kai kanka lokacin da kai auren ka, ai irin sanwa na kake da shi, ba ƙibar ba jikin ba tumbin, amma da Allah ya sa ka samu mai halin kiwo, ita kuma ta iya kula da kai, ta baka kulawa, ba gashi nan ka hau ba har tumbi ka ije. To sa'an nan ni kuma dan ina ƙoƙarin nima in shiga daga ciki in samu kulawar, zaka ce wai kisan boko, me kisan boko?
Eh, amma ni kuma ɗin wa na aura?
Mace ka aura, kisan loko ne.
To amma ai gashi ana zaune lafiya ko?
Eh, amma ni ma zama lafiyar za a yi dan mai naƙuda ta samu katifa.
Allah ya taimaka.
Amma
Ai wanda bai ji bari ba ya jo, Allah ya ba da sa'a. Namu ido.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya.
Kun san ni ban saba in ci shinkafa haka nan kawai ko ba a haɗa ta da salad ba ko ba a haɗa ta da wake ba.
Baby, gaskiya kin iya girki. Ah, shi na shiga kotu ne miki rantsuwa? Ai wato, kin mori iyaye. Saboda iyayenki ba su yi maki keta ba, kuma ke ma kin kwantar da kai kin ladabi da biyayya a wajensu, tun da gashi har sun nuna miki yadda ake. Ai ina son in ji mace ta iya girki, ta yanda duk inda zan je ba zan iya tsayawa wani gidan abinci ko in tsaya akan hanya ina cin abinci ba, hankalina na gidan.
Gaskiya ne. Saboda duk lokacin da na je makaranta na dawo, kicin nake shiga. Iyayenmu ba su bar mu zauna haka ba. Ka san shi girki yana ɗaya daga cikin abin da ake koya wa ya mace. Saboda idan ta yi aure, ta je ta more shi a gidan miji.
Kin san ai ya ka kwantar da kai kayi ladabi da biyayya a wajen iyaye ka kwan sai su koya maka. Amma kuma baka biyayya ba shi kenan sai su barka haka. Yanzu ba gashi ba. Ni da na gani gashi yanzu ina ma faɗa.
Idan kar ka zuga ni ne.
Wani zaga. Ita ma mace ka'ida in ta yi abin yabo ka yabe ta sai ka ƙara mata ƙwarin gwiwa.
Haka ne, to godiya nake. Farin ciki na shine idan na yi girki, ka ci. Kaga. Bari in sa ma ruwa. Are kana ci kana ɗan zancen nan kar ka kware.
Da yi ina min da wata kakata. Wata ina cin abinci ta ga ina ta tura ban sha ba ta ce ya kake cin abinci sai ka ce baby. Dan na kan wahal da ke ne da sai in yage miki bakin ce zuba min.
Ko?
To ne ɗin ne. Ina gida ka ni zai ɗantar da iyalanka. Ba kawai ina dawowa gida in zama ne kamar wani abin nan haɗari ba.
Ka san shi aure ibada ne.
Haka.
Dole ne. Yi ma biyayya. Yi maka abin da kake so. Saboda ka san an ce aljanna ya mace yana tafin kafan mijinta. Idan bai ma biyayya ba wa zan yi? In na yin biyayya, idan ka take shi ya tako, in ko ka ɗaga kafa direct zan wuce ba tare da na yi.
Allah ya babu. Ai insha Allah za ki samu a dai wannan tarbiyyar da kika ɗauko. Ai ba ki da matsala.
Allah ya sa.
Kin samu karɓuwa a cikin zuciya ta tuntuni. Ina ga miki kuma daga ke ba wani mun da ko a tafi ƙara. Mutuka fere. Allah wannan farin da kike min da wannan nan. Yanzu wannan girkin naki ba sai kin neman marmarin gyaɗa a siya a hanya ba.
Dan Allah.
A
Ni ba na so wallahi ka ci abinci a waje. Idan kana je wajen aiki in ka ji yunwa kira ni a waya zan dafa ma abinci ka zo ka ci.
me zai sani? Mata kama zan iya barin kujerar aikin in zo in ci abincin in koma. In ba wanda za a koma.
Ke da godiya nake da.
Allah. Sai na fa ƙoshi.
Na Allah.
In ba ki na. Na san ki fa.
Wallahi ya gari ya lamura.
Alhamdulillah, mun gode.
Ya harkoki ya jama'a. Ya ban ganka gurin ɗaurin auren mutumin ba.
Wai mutum ya gayyace ni amma ban je ba, ba don komai ba saboda gaskiyar magana ni ba san wannan auren nake ba. Na ba shi shawara iya shawara yadda zai fahimci me nake nufi ya gane. Ya kasa ganewa shi sai lalle ya yi wannan auren, shi yasa na bar shi. Ni ban je ban halarci aurensa ba, ya je can Allah ya ba da zama lafiya.
To amma baka ganin rashin zuwa ɗaurin auren da baka yi ba mutane za su ga kamar wani ko baƙin ciki ne ko hasada kake da ɗaurin auren nan?
To me abin hasada a ciki? Ina abin yake? Ai ba magana hasada a ciki. Shawara ce ka bayar kuma aka ki ɗauka sai ka ja gefe. Yanzu da ban je ɗaurin auren ba fasa yin auren akai?
A ba a fasa ba, a fasa ba.
To kaga da na je da ban je ba dole za a yi. Ni ba wali ba ballantana a ce na riƙe goro ban kai ba. Ban je ba an ɗaura, in na je ma an ɗaura, to me a ciki? Ko da ni ko ba ni za a yi. Ka gani?
To,
Saboda haka Allah ya ba su zaman lafiya.
amin dai amin, amin amin.
To ya kwana biyu? Ya harkoki ina zuwa haka?
Alhamdulillah wallahi ya harkokin. Alhamdulillah Allah zan shiga cikin unguwa ne.
A ni ma zan je nan bakin layi zan ga hadimi.
To shikenan amma dai da a ce irin wannan aka gayyaci mutum ɗin ya je ai sauke nauyi ne.
Kai dai ba ka je ba ka sauke?
To shikenan Allah.
Baby,
Na.
zan fita ba don ina so ba.
Za ka fita? To, me zan dafa maka?
Baby, duk abin da kike ya cancanta ki dafa min na ba ki wuƙa na ba ki nama.
Na san kana son tuwon shinkafa, miyan taushe?
Beautiful wonderful man. Ba matsala. Kin san ina son ni da tuwo ai mutuka raba. To nake ki min dalle, kin san dalle?
Ba komai.
Insha Allah zan dafa maka.
To ba matsala, tuwon ma yayi. Eh, alele ya shi. Kin sa akwai wani tuwo da ake ce masa daliye. Kin san me daliye?
Baby na, ban san wannan ba, amma ni dai na san dai zan arrange maka duk abin da zaka zo ka ci.
Zo miki da agwalin.
Ba
A wai na ta haka ne, kin san ko da wani lokaci Allah yana yin lamarinsa ko haka yesterday ne da yesterday. Sai na dawo.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a. Yau ke ce a gida?
Mm.
Yau ke ce a gidan nan?
Gaskiya aure da daɗi. Kin ga yadda kika yi fari kika yi kyau? Yana kula da ke wannan mutumin.
Kin san wani abu? Wallahi na ɗauka ko laifi ne muka yi miki da kika ki zuwa kwana 2.
A'a. Babu wani laifi da aka min. Ai gani ne bai kamata kuna cikin cin amarcin ku ba in zo in takura muku da shige da fita. Ai bai kamata ba, ya kamata in baki ki ci amarcin ki ki more.
Haba, haba, haba ƙawata. Bai kamata ki ce haka ba. Wallahi ai nan kika zo gidan nan, kin san wani abu, wallahi wani daɗi nake ji, kina ɗebe min kewa.
Gaskiya dai aure da daɗi oh. Kin ganki fa. Kin baje tabarma ga ɗaki sai ƙamshi yake. Kai Allah ya kai mu wannan lokaci.
Ba komai, kin san aure lokaci ne. Idan lokaci ya zaki auren nan. Ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan ɗan kankanin lokacin ba, amma yanzu da lokaci yayi ba gashi na yi ba. Insha Allah ke ma naki lokacin na zuwa zaki aure ne, ke ma ki shigo daga ciki ki ji daɗin da ni ma nake ji, ba kin ce ina jin daɗi ba. Ke ma zaki zo ki sha wannan daɗin da nake ji.
Gaskiya ƙawata akwai matsala.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala ce?
Kin yi aure mana. Kin samu ai mu fa gaba ɗaya babu wani labari fa. Muna can kullum a gida ana haɗa mu da yara muna ta faman kai kawo. Haba akwai matsala wallahi.
Auren ma in kika yi a zaman gida zaki. Ki dai yanzu abin da zan ce da ke shine kin san shi aure lokaci ne? Ko ni ma ai ban sa rai zan yi aure a wannan lokacin. Amma gashi yanzu na yi aure. Sai dai miki fata alkhairi, ke ma Allah ya fito miki da miji na gari. Ki yi auren ki huta ki ji daɗin da ni ma nake ji tunda kin ce ina jin daɗi.
Da sai ƙanshi yake wannan ma ai daɗi ne. Kina zaune ke kaɗai sai abin da kika ga dama. Allah ya kawo mana lokaci ƙawata.
To zan fita baby.
Shikenan.
Eh.
Dawo lafiya.
Amin Allah so.
Ah.
Ba da wata matsala.
Na ma manta.
To ne.
Admission ɗina ne.
Ka alhamdulillah na yi farin ciki. Wani wata makaranta ce?
Zaria?
Nufin ki zan bani da hankali zan bar ki ki bar garin nan ki tafi makaranta har Zaria.
Ban gane ba.
Ki bar ki yi tafiya da ya kai wajen kilomita 150 ko da 70. Wato ga kin samu lusarin namiji.
To me gida me a ciki? Na ga da Kano da Zaria duka ɗaya ne.
The same 70, 170 kilometers ko 150 kilometers. I da problem.
Ya za a yi a ce na samu admission a Zaria kuma ka ce akan cewa ba zan je ba?
Yi haƙuri. Wannan buƙatar taki ba za ta samu ba saboda ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni. Idan ke kina da buƙatar ki nesa da mijinki, to ni ba ni da buƙatar matata ta nesa da ni.
Ni ma ba buƙata nake in yi nisa da kai ba.
To ai gashi kin nuna.
Karatun ne ya zo a haka. Tunda a can na samu admission shi yasa zan tafi. Amma abin da nake so da kai kai haƙuri, in ma kana tunanin wani abu ne ba abin da zai faru insha Allah.
Duk makarantun da ke garin nan ki rasa neman admission da zaki nema na kusa ki je ki je ki dawo sai wanda zaki tafi nesa da ni. Ba zai yiwu ba.
To me kake nufi, kana so akan cewa in zauna a gida admission din ya fito next week ba zan tafi? Zama zan yi? Ko kana so sai wani time din? A'a, ba zai yiwu ba wallahi. Tafiyar makaranta kan kuma na gama.
Ni kike ga ma cewa ba zai yiwu ba?
To an maganar gaskiya ne, ya za yi a ce admission ɗina ya fito kuma ka ce za ka hana ni? Ba zai yiwu ka hana ni ba. Wallahi kai ma ka sani in daɗi suka ji wannan maganan ba yadda za su yi ba.
Kuma a lokacin da muka fara maganar makarantar nan da kace akan can dan mun yi aure zaka bar ni in ci gaba da karatuna. Ba ka yi samun ka'ida wai akan cewa a Kano zan yi ko a wani gari ba. Ka dai ce mun zaka bar ni in ci gaba da karatuna. Kuma yanzu na samu admission kuma kace zaka hana ni?
To ai ni ma baki zo min da bukatan cewa ko ina ba ne. To dan haka kin zo min da sabanin tunani na, dan haka ba zan bar ki ki tafi wani gari ki karatu ba, sai dai in a nan za a nemi admission.
Da yanzu da ya zo da ban tambaye ka ba kuma ba mu sa a lokacin da zan je in yi karatu daga inda ba zan je in yi karatu ba, sai ka bar ni in tafi in je in yi karatu na. Ba magana akan cewa sai a Kano ne zan yi karatu. Maganan gaskiya kenan. Kuma cire wannan magana a ranka. Karatu kamar na gama zuwa next week zan tafi.
Za ki iya haƙura da wannan admission ɗin ki nemi wani ana.
Baby, dan Allah da Annabi, ba na so mu daga murya akan magana admission ɗina. Ba na so mu daga murya. Kai haƙuri. Gobe a da lafiya. Eh.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Bari ga maka. Malam, zancen yarinyar kai ba kai saka mutuncin mu, wallahi ba kai ba waye kai ko ayu ba zai za ka zo mai magana ga inda muka sa magana saboda ba dan mutunci ba ne kai muka ce za ka ga mana magana, to baka isa ba wallahi.
Baba, lokacin da aka yi abin nan ina ga ina da buƙatar in barta ta ci gaba da karatu, yanzu kuma na ga ba ni da buƙatar na barta ta ci gaba da karatu.
To saboda ba ka kunya a gaban iyayenka, a gaban mu da ga mu ga iyayenka ga ka ga ta sai inda magana za ta ci gaba da karatu kuma sai yanzu ka dawo ka ce baka yarda ba ko ayu zan muka ce ko zaman ka muke yi.
Yanzu baba dole sai ta ci gaba da karatu.
Na rantse da Allah idan ba so kake ka zuba da balin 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 masifa ba, ka duk kanka daga cikin wannan magana sai ta ci gaba da magana. Mu boko muka sani, mu boko muka iya, gaban mu da bayan mu boko, kan mu da ƙasa mu boko, ba wani ilimi da muka sani in ba boko ba. To sai ko ta yi ko ba haka ba ku rabu.
Wani ga ilimin nan ta samu daidai gwargwado.
Wallahi sai ta ci gaba da karatun nan. Ko kai Allah.
Kenan ba. Da ta matsa za ta yi karatun, kuma an fi ƙarfi na ta ko'ina, sai in ce Allah ya taimaka.
Amin amin.
Za a bar ta ta ci gaba.
To kada ka zage ni.
Ba zan zage ka baba.
To ina magana kana wani Allah ya ba da sa'a. Dan tafi zagi ji ba ku? Ni kai na ga maka ni wallahi.
Allah ya taimaka.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
A ne yanzu ba dan dai kawai tsabagen cika alƙawari ba kuma a samu a rabu lafiya. Haka ba tafiya ɗin nan makarantar nan zaki. Kuma ga cikin je kin zauna kin yi shiru.
Ina zuwa yana ma.
A da kin bari kawai na dawo ni na kakkaɓa kayana.
To gani dai.
Saboda na fi son ina zuwa muna zuwa tasha ne ya zama na fasinja ɗaya ake jira kina hawa sai tafiya.
Kun ban da abunka ai na tsaya gyara ma ɗaki. Kaga ba zan tafi barka da wahala ba.
Kina fa ji da ni fa.
To ba daidai ba.
Kina ji da ni. Dan Allah dan Allah ku riƙe ta amana.
Haba, wannan wani irin magana.
Bai tanki kwalaman ki ya tsaya ga mijinki.
Ni dai zan gaya maka riƙe ma amana.
A ba ni ai Allah na tuba. Cewa fa ni ba a gidanmu cewa ake dan amana. Ai dan amana ne.
Sweetheart ɗina, dan Allah ka riƙe amana.
Baby. Amana baby. An yi min faran nan da Allah in ji wani abu a zuciya na.
Idan na tafi makaranta ka daina kula irin matan nan.
Ba an san kwana. Ina ni kuma Allah na tuba astaghfirullah wai fa zan je in sami mai walda ya min. Ta yanda sai dai in ganin ka ganin hanyar da na bi.
Shikenan.
Eh, ya yi ta. Ba ma ce na kulle ba ai. Da dai tasha ne ga baki ga haji.
Shikenan.
Za mu je.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar
Yawwa, saboda haka ki saki jikin nan gidana ne kuma ni ne yadda ce da amincewa ya sa na ɗauko ki na shigo da ke gidana. Kuma na san za ki bani haɗin kai zan samu abin da nake so daga gare ki. Ko ba haka ba?
Kai ma tun da ka ga na biyo ka gidan na ka san na yarda da ka kawai zo ta kama an ta min ram.
Yawwa yar gari.
To da fatan dai ka iya shan ruwan kare.
Ai ba shan ruwan kare ba kin ganin nan har na dila na iya. Kuma na iya gudu a Sahara.
Allah.
Habawa. Kin ganin nan inda za a yi wasu ƙasashen da ni. Inda suke son baƙaƙen fata. To Allah har shaka na za a ranka ɗauka. Gashi an kin same ni a fili.
To mu shiga?
Wai ko zaki. Yar gari.
Ga mai cutar iyali, ga Mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Kin san lamari na rayuwa. Ina son in tarar da mutumin da ya san me yake na rayuwa. To ke kin gano da kin sanu wane ne. Nake gaya miki. Allah. To kin ga gidan. Amma sai da za ki tafi. Tunda kina da salula na ki kwata min kira. Gudun matsala.
Ko?
Kina jin na ce miki kiliya. A'a.
Ai ni gaya ka san me? Na ga gurin zama.
Allah.
Tun da daga ka iya shan ruwan kare.
Allah baby. Baby po.
Ai ni na ga gurin zama.
A'a, ai na iya shan ruwan kare, kin ganin nan na iya shan hanna wannan dan da na iya shan. Ya kika gudu a sahara. Ba gusu ba sai dai tafiya.
Birni.
To kan fa ki zo kai. Ki fara tuntuɓa na a salula. Ina ba ki dama sai ki afko.
Kan
Yawa yar gari, ai daɗi na da ke akwai ba kina da gane harabar zance.
da damuwa zan kira zan kira ka ne.
Ki ce min kiliya ne, zan ce miki kiliya. In kuma kika ce min lebur ne, in ce miki kiliya ne.
To mu
Kina ɗan taka min saboda zuciyata ba ta so a rabu da ke da kyakkyawa.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da cuta. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauke kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na Allah bai korewa wanda ya tsiha. Satar hanya, satar hanya. Mata ku duba lokaci dan lokaci na wucewa. Mata ku duba zamani shi ɗan ne ke hasawa. Maza ku ji tsoron Allah.
Sweetheart.
Baby, ya aka yi?
Lafiya.
Sun ɗauke wutan?
Ba wuta aka ɗauke ba.
A wato.
Sweetheart. Wai ni kam in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Dakin nan bayan kai akwai wanda suke shigo min cikin ɗaki?
Bayan ni wa za su shigo ɗakin bayan daga ne sai ki?
To ai na zo ne na ga ba yadda na bar ɗakin ne na dawo na same shi ba, sai an sa nake tambayar ka.
Ba kya tunanin lokacin da kike ta hanzarin za mu je in raka kike tafi makaranta, kika ɗan wasu abubuwan wasu kika ragargaza kayan ki wanda ba daidai kika wato kika same su ba.
To amma ka manta da za ka raka ni makaranta fa ina cikin ɗaki kake ce mu in yi in fito. Kan na makara nake ce maka ɗaki ne nake gyara ma, ya za a yi a ce na gyara ɗaki na na tafi? Na san yadda na arranging da everything. Sannan kuma na dawo ban same shi ba, yanzu na gaya maka kana ce wai na bar ɗaki waye waye. Ni ka gaya min.
To yanzu ke da kike magana, ai hakan ba zai taɓa yiwuwa in zo in ragargaza miki ka. Da yi tunanin cewa lokacin kina faroshin in kai ki makaranta fa. Ko menene zai iya faruwa tunda a lokacin idon ki ya rufe, kawai makarantan kike hawa.
To na ji. Ba wannan ba. Ban ga kayan bacci na ba.
To ina zan je miki da kayan bacci? Kayan baccin ki ba kin tafi da shi makaranta ba?
Ba da shi na tafi makaranta ba. Ai ka san kayan bacci nawa ba ɗaya ba ne ba. Wannan ya tafi makaranta da shi daban. Wannan da na bar shi a gida na dawo ban same shi ba, shi yasa nake tambayar ka.
Ko da ba ɗaya ba ne, ni sa kayan baccin mata ne?
To ni abin da yake bani mamaki, ɓangaren ɗinka da kake sa kayanka is different, nawa wurin ɓangaren daban. Ya aka yi ni da na zo na tarar da ɓangaren nawa is very scattered? Me yasa?
Baby kenan. Abin da na san zai kai ni sun ɗinki, na je neman reza saboda in yanke farce na. Ba kowane mai yankan farce nake ba shi hannuna ba saboda kai ya zo ya jawo min abin da ba ni na jawo kaina.
Ina inda nake ajiye kayan kwalliya, ai nan ne rezozin duka suke. Me ya kai ka cikin kayan sawa?
Na duba cikin.
Baby, gaskiya ni bana so. Gaskiya I'm serious. Ka bar maganar wasa. Kayan bacci na nake buƙata.
Duk inda yake ni a fito min da shi.
Baby, ni da ki zo kina min wannan challenge din ba kotu ba ba wajen da ya daidai ba. Gari ki ce min kayan baccin nan naki kina buƙatan ƙari. Inda zaman lafiya namiji zai iya ma matarsa ko mene kike buƙata. Kayan bacci me a kayan bacci? In cewa kika yi saki shiga da ni kwantin kwari mu siyo ka sai su siyo miki me? Ha, mace ai ita ce sirri na, ke ce sirri na kuma.
Ha, shikenan.
In ba a gani ba ni zan sai miki wasu, ki kwantar da hankalinki.
Ba wani abu.
Baby, baby na, a garin siyo miki. Baby, ga mata da.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
To wai kuma gaggawa kike ki tafi ba ki sallama ba?
Haba ne. Wani irin kuma gaggawa? Ba na son na yi tafiyan dare, shi yasa nake so in wuce.
Kin san yau Lahadi a garin an yi ɗaure-ɗauren aure. An ɗaura aure. Ku je fara aikin mai idan ki tashi ki hau mota hankali na kwanta in tabbatar kin tafi.
Kaga yanzu ka dawo, in wanka. Abin da nake so da kake.
Ni ba gaban.
A'a,
To tun da kin kin mun je a raka ki bakin ƙofa. Baby, a ga za ka kai ki.
Baby.
Allah sarki. Allah ya kiyaye. Kuɗin da na baki na shan ruwa zai ishe ki ko?
Ba wahala.
Allah. Baby, baby. A yau gaskiya ba ma ni a gado zan kwana ba, a ƙasa zan sauko gaskiya. Ba ki na zan wani kwana.
Maza ku duba Allah, ku ji tsoron rabu da labari. Satar hanya.
Ka san ko a gidan naka ne sai ka ranka taka ɗan ɗan saboda kan wannan kawai ta fito.
Satar hanya, satar hanya.
Wai ke me kike yi ne?
Satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Tsautsayi ba shi da rana. Ɗan ƙanƙanin abu sai ki ga abin da ake gudu. Ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara. Wa zai fita. Ta haka kawai sai ki shigo ma mutane gida ba sallama, ba sallama, ba neman izini.
A'a, ka yi haƙuri mai da wuƙar. Ai abun ba na faɗa ba ne ba. Na yi tunanin dama matar gidan ko ta dawo ne shi yasa.
Bata dawo ba. Yanzu da ba dan Allah ya sa kanwata bace, shikenan. Sai ta ɗauka cewa wata nake kawo idan matan gidan ba ta nan. Allah ya sa kanwata ce. To kina ji dai abin da nake gaya miki, in Allah ya sa kin je ki gaya ma baba. Daddawan nan da ta kawo kalwan mai kyau ne, saboda ita uwar gida ta ji daɗin yin min wannan miyan kuka.
Zan gaya mata.
Allah za ki dawo ta sake baki ki kawo. Yawwa.
Kaga sai an jima.
Yawwa, to sai an jima. Kar fa ki manta na gaya miki. Ki gaya mata.
Zan gaya Zan gaya mata.
Yawwa. Hakan da yasa kake ganin haka. Uwar mu.
Ba matar gidan.
Dan fa ai shi suke ganin ta rashin ɗin ki fito.
Sai yaushe?
Yanzu kawai kina jin ne miki waya. To jira ki jira.
Wayan.
Yawwa. Yar gari, yar gari kina burge ni wallahi. Ai ina kwashe kwashe kayana ni ina son wannan kaya. Saboda ita ce ta san ina wallahi. Dan ina jin wallahi rashin sa'a da aka yi ta kanta mata gidan.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Ƙawata, sannu.
Yawwa sannu.
Ya gida?
Ina lafiya ƙalau. Ya school?
Wallahi muna manajawa.
Allah ya taimaka. Amin amin.
Yawwa, ƙawata. Ya maganan nan da muka yi da ke akan abin da na sa ki na ce ki mun.
Ai aikin da kika bani aiki yayi kyau. Aiki yayi kyau sosai. Kin san ina shigowa cikin gidan nan na tarar da bawan Allah nan sun fito shi da wata yarinya daga ɗakin ki?
Daga ɗaki?
Ha, nan can kike so. Wai wani renin hankali ma da mutumin nan ya mun. Sai ce min yayi wai ƙanwarsa ce.
Kanwarsa?
Wai ni zai kalla ya ce min ƙanwarsa ce.
Ai na san zai aikata. Tun da kika ji na ce miki akan cewa ki sa min ido a kansa, wallahi na san zai aikata. Mutum ne da kike ganin shi yana wani rim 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 da ido kamar mutumin kirki, na rantse da Allah na san zai aikata, shi yasa na gaya miki na ce ki sa min ido a kansa. Amma san da ya biya aikata wannan abu.
Ba komai. Ni har gida ne yake zuwa da mata. Wace kanwar tasa? Yana da wata kanwan da ban sani ba? Ke yanzu dan Allah akwai wata kanwan da yake da shi wanda baki sani ba a nan anguwa? Naga area ɗaya muke. Amma ba komai. Zan yi maganin shi, wallahi sai na yi maganin shi da ni yake.
Ni dai abin da nake so da ke yanzu, dan Allah ki riƙe amana. Ba na so ya san ni na faɗa miki wannan abin. Kar ki nuna mishi ni na faɗa miki.
Kawata kenan, in ban da abinki. Yanzu sai in zo in zage in zube ina gaya mishi akan cewa kin mun magana. Ai ba zan nuna mishi akan cewa kin yi mun magana ba. Ni na san hanyar da zan bi in gano duk abubuwan da yake yi. Kar ki ji komai, wallahi ba zan gaya mishi. Amma ko wallahi zai shigo hannuna sai na yi maganin shi.
Kin gani dai yanzu bari in tashi in tafi. Dan ba na so ya dawo ya tarar da ni a cikin gidan nan kuma zai iya shigowa.
To ban da abinki ai ba nuna masa za mu yi ba. Wallahi ba za mu nuna masa.
Zancen kike so. Sai na dawo, sai an jima. Hankali fa.
To za mu yi magana.
A ga mutanenmu. Sai na dawo, sai na zo.
Ni zai ci amana ta?
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Ai ba inda za a yi.
Ba na so idan na zo in ji zan tafi.
Ai ni ina kai miki baby, ni kaina ba na son ki. Amma na san ki.
Wace ce wannan?
Ba ta yi za ta anshi saƙo. Jiya aka yi aka bani aka ce in ba ta hanta han.
Sako? Wani irin sako?
Wace wannan?
Ke? Ni sai ki tambaya wace? Wannan marin da ne miki shi zai nuna miki ko ni wace ce a wurinsa. Gare ka kai. Yanzu abin da zaka saka min da shi kenan? Sakayyan da zaka yi min kenan? Ni ban ci amanar ka ba, kai zaka ci amana ta. Ka rasa abin da zaka yi min, mata zaka dinga kawo a cikin gidana. Eh, me yasa zaka yi min haka? Yanzu ban yi adalci ba. Da na aure ka ban yi adalci ba. Ka san yadda mutanen masanta suke zuwa gidanmu ne ma na sun fi a ƙirga. Su na ce kai nake so zan aura. Na rufa ma asiri na aure ka, ka rasa abin da zaka saka min da shi kenan ka ce zaka kawo mata a cikin gidana. Min haka.
Allah ki haƙuri. Ni kaina ba a san raina ba ne. Nayi na yi in hana zuciyata abin da take so. Nayi na yi in danne mata in hana ta abin da take buƙata, amma har sai da zuciyata ta ci galaba a kaina. Na aikata haka. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Abin da ya tsaya tsakanin ni da ke ba sai ya kai gaba ba. Dan Allah ki taimaka min, ki haƙuri. Wallahi kin san abu ne an fara da samun zama a baki na fara da
Mun shiru, baka da wata magana da zaka gaya mu. Ba na son zama da kai, zama na ni da kai ya kare. Kawo ƙarshen zama na.
Dan Allah ki rufa min asiri. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki janye daga wannan magana. Dan Allah ki sa masa in kudu.
Sai ka dube ni. Ban taimaka ma ba. Mun dace da juna. Gaya ma wannan maganan ba, amma zan gaya ma saboda na baro su na zo na aure ka. Ka masa abin da zaka saka min da shi kenan, ba zan iya zama da kai ba, kamar takarda ta zan tafi.
Allah dan Annabi shi mun gafara. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah.
Ka cuce ni. Wallahi ka ci amana ta. Iya zama da kai ba, kamar takarda ta. Ba sai gidanka.
Ba za ki sake faruwa ba, dan Allah ki. Allah ki ba mu asiri.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya.
Baba baka fitowa. Baka fitowa baba. Ai da lafiya.
Eh.
Baba dama ba komai ne ya kawo ni wajenka ba, zuwa ne in baka haƙuri akan matsalar da ya faru tsakanina da Hafsa. In Allah ya so ya da hakan ba za ta sake faruwa ba.
Faisal, maganar ka da Hafsatu ni already na riga fa na gama. Yau. Na gama maganar, ta riga ta wuce ni a gudu.
Ba na son ya haƙuri. Ba na son yin haƙuri.
Tsakanin harshe ma da haƙori ai ana san.
Haƙori da tsakanin harshe da haƙorin banza, tsakanin harshe da haƙorin wofi. Kai harshe ne ko ita ce haƙorin? Ko kai ita ce harshe kai da haƙori? Ba ka da hankali. Da hankali.
Baba, da Allah ka haƙuri. Baba, abin bai kai ga haka ba, ba ta zafin da za a faɗi haka ba baba, da Allah ka haƙuri.
An ce ka ce ba za ta yi karatun nan ba. Muka zauna da iyayenta, sai ruwa na makarantar nan bai ci gaba. Sannan kuma saboda jaraba sai ka dinga kuma gayyato iskan cikin gidanka. In ma jaraba za ka yi sai ka je wani wajen. Amma saboda jarabai ne kai, shi kenan sai ka dinga janwo iskanci a cikin gidanka. Wannan yarinya ka sake ta. Kurum. Kuma ba ka sani ina zuwa. Sai kuma abin ni fa yanzu ma sai na ɗauke ta na kai ta an mata general check. Kuma ba ni ba zan kai ta ma asibitin nan ba. Wajen zan sa kai ta. Akwai wani abokina da yake ko Germany ne ko Ingila. Tare muka yi makaranta da shi, muka je muka jami'a. Akwai wata jami'a da muka yi One Week University. Yanzu shine jagoran asibitin. Zan kai shi masa double check.
Haƙuri baba, hakan ba za ta sake faru.
And I told you or to and I tell you again. Get out of my sight.
Baba, ai haƙuri.
Get out of my sight. Otherwise, I will deal with you. Get out. Jarababban banza da jarababban wofi. In kwanta jaraba ɗin ka san nan. Kan da ke ta ka kira wuta. Baka san wacce ka kira ba. Baka san wacce zaka kira ba. Ku zo ku Allah ya kiyaye wani abu ya faru. Kaga ku tuni wani ai haƙuri. Kamar tana ka nemi mota. Duk ka take da saki uku. Dan akuya. Ku jarababbi.